Ziyara. Allah shiga gaba.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu mun ga yau. Kuma Allah ya kaddare mu da karɓar bakuncin ɗaya da cikin manyan malumanmu na sunna na Najeriya, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Shi ne ƙungiyar Izala ta ƙasa ta turo nan Sokoto domin ya zo ya gabatar da tafsiri cikin wannan wata. Bara ya yi kuma bana ma ya yi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah shi yi jagora, kuma Allah ya daidaitar da harshensa da zuciyarsa da sauran gaɓoɓuwansa. Bara ma ya kawo mana ziyara. Alhamdulillah, bara da ya zo ya ga yadda masallaci yake. Kuma bana ya ga yadda irin transformation ɗin da an ka samu da ci gaba. Kaga masallaci ya canza salo. Kuma ga abubuwa na ci gaba da yadda an ka samu bayan masallaci, yanzu ga mu da katafaren laburare. Ya zo, duk da yake ba a kammala sa mai littattafai ba, amma dai an fara, muna fatar Allah shi hore a ida cika shi. Sannan ga masaukin baƙi. Ran da duk Allah ya ƙaddara mun ka gayyato shi, kaga ba sai an kai shi hotel ba. Da shi da duk wasu irin su yanzu ba mu tsoron mu karɓi baƙuncin malami.
Gaskiya.
Eh, in dai ba irin kila waɗanda sun kafi ƙarfin mu ba. Insha Allah ta'ala muna da wurin da za mu saukar da su. Kuma abin farin ciki, ga masaukin malami, ga labarari. Duk abin da yake so sai ya zo ya karkama. Yadda nace kwanakin baya. Nace malami ko da bai shirya wa'azi ba, in ya zo, in ya shiga labarari awa 1, awa 2, sai ya shirya wa'azi ya zo ya yi. Eh, kaga wannan dai duka ci gaba ne da Allah ya kawo muna. Muna godiya ga Allah akan wannan falalar. Sannan kun ji irin ƙissoshin da malam ya karanto mana na magabata, irin ƙoƙarin da sun kai ma addini da irin yadda ƙarshen su ya zama. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. In dai ka taimaka ma addini, to insha Allah ta'ala yana da wahala Allah ya lalata ƙarshenka. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wallazina jahadu fina, waɗanda sun kai ƙoƙari, shine jihadi. Sun kai ƙoƙari saboda mu, ƙoƙari ga addini, sun ka taimaka ma addini ta kowane gefe. To Allah ya ce, lanahdiyannahum subulana, lalle haƙiƙa za mu shiryar da su ga hanyoyinmu na shirya. Kaga ashe kenan daga cikin hanyoyi na samun shiriya daga wurin Ubangiji, mujahada ga addini. Wanda duk ya tsaya tsayin daka gwargwadon abin da Allah ya bashi, in ilimi Allah ya bashi, in mulki Allah ya bashi, in dukiya Allah ya bashi, in mi yayi ƙoƙari don ya ciyar da addinin musulunci gaba da wannan abu da Allah ya bashi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle za mu shirya da su ga hanyoyinmu na shirya. Ya ce lanahdiyannahum subulana, ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Kenan waɗanda ke ƙoƙari saboda ciyar da addini gaba, waɗannan su ne masu kyautatawa, to Allah yana tare da su. Ma'ana Allah yana tare da su da taimakonsa, da agajinsa, da shiryarsa, da duk dai abubuwan da suke buƙata. Allah na tare, muna roƙon Allah ya zama tare da mu.
Amin.
Kamar yadda mallam ya ce, mutanen da kafin abubuwa su lalace, wato suna kimanta malumansu. Malumma suna da daraja. Amma yau da abu ya lalace muna, yau ba wanda ya fi kowa nakasa kamar malamin addini. Malamin addini. Najeriya da me ake aiki? Ba constitution ba? Constitution ita ce doka ko wanda ake aiki da ita hukumance. To constitution ta ba kowa, duk wani ɗan ƙasa yana da dama ya bayyana ra'ayinsa. Bai yi laifi ba. Haka kuma duk wani ɗan ƙasa yau Da na ƙwarai da mugu, kowa na da damar ya bayyana ra'ayinsa kuma ya kwana lafiya, amma ban da malami. Malami yana magana yanzu kana ganin 'yan iskan yara sun taso suna zaginsa, zagi. Zagi na fitar arziki. Zagi. Kamar shi ba ɗan ƙasa ba ne. Shi yasa kaga yanzu da yawan abubuwa malamai sun kama bakunansu gare su. Saboda tsoron wannan zagi da cin mutunci. Sai da abin da yake dole, wannan ba zagi haka ba, ko kashe shi za ka yi, wannan wajibi ne ya faɗi abin da ya shafi addini. Amma dai duk abin da ba dole ba, da yawan malamai sun kama bakunansu. To kaga mun zo cikin wani lokaci, sai mu roƙi Allah ya shiryar da mu. Amma ga haƙiƙani ga addini ba masu daraja kamar malamai. To wannan kuma wulaƙanta malaman da ake yi, shi ke nuna mana irin raunin da aga imanin mutane wannan zamani. Domin duk wanda addini yake da kima gare shi, su wane ne jagororin addini? Malamai. Shi za ga malami ya yi girma. Don haka wulaƙanta malamai shi ke nuna mana irin raunin imanin da aga mutane wannan zamani. Balle duk yanzu har na samu labarin yanzu an yi wata ƙungiya. Kun san aikin ƙungiyar? An yo ta ne domin cin mutunci da ta'annati ga malaman addini. Me dalilin da yasa ake son awa malamai cin mutunci da ta'annati? Saboda an lura da irin tasirin da an gare su ga siyasa. Ga siyasa, yau ba a sauraren kowa mafi yawa 'yan siyasa ta zo kamar yadda ake sauraren malamai. To wannan abu yana wa 'yan iska ciwo. Don me malamai ke magana a saurare su? Don haka yanzu sun shirya ƙungiya. Me aikinsu? Duk wani malamin da adda bakin magana, wanda ake ganin maganarsa tana da tasiri, to yanzu an tara yaran a yi discrediting ɗi ne, sai a ɗauko malami. Ai mai, ai wannan munafuki ne, wannan ai makwaɗaici ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Iyaka aikinsu kenan. To ba mu ba su hankuri ba, su ci gaba da yi. Wallahi, insha Allah ta'ala, komai ba su yawa malamai. Tabaraka wa ta'ala yana can cikin wata aya ce, "Lan yadurrukum illa adha."
لن يضروكم إلا أذى.
Na'am.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Lan yadurrukum," su maƙiyan nan naku ba su iya cutar da ku da komai illa adha, sai cuta ta baki. Zagi kawai da ƙazafi, iyaka, that is the extent they can go. Iyaka abin da suka iya yi kenan. Zagi da ƙazafi da cin mutunci. Shi ɗaya suka iya yi. Shi ne ma'anar lan yadurrukum illa adha. Ba su iya cutar da ku da komai sai cuta ta baki. Wa in yuqatilukum, in har sun yi izgilin fitowa yaƙin ku, yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya, ma'ana za su gudu. Ba su iya haɗuwa da ku a yi gaba da gaba. To duk wanda bai iya gaba da gaba sai dai ya laɓa, ya yi zagi ko ya yi ƙazafi ko ya yi ƙarya. To dan me za ka ce mai Allah ya ƙyale shi ya ci gaba da yi? Ƙarya kwana nawa? Ai iyaka ƙarya kwana 3. In an ka faɗi yau, a maimaita gobe, a maimaita banda gobe, shikenan. Da bakin nan ta tashi da aiki.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Na'am.
ولكم الويل مما تصفون.
To kun ji wa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bal, ko alama, naqdhifu bil haqqi alal batil. Muna jefa gaskiya akan ƙarya, fayadmaghu, sai ta darkake ta, gaskiya ta darkake ƙarya. Sadda duk an kai muƙawama tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah Tabaraka wa ta'ala wa yake taimako? Gaskiya. Don haka sai mu jefa gaskiya akan ƙarya, sai gaskiyar nan ta darkake ƙarya. Fayadmaghu fa idha huwa zahiq, sai ga ta lalace, ƙaryar ta lalace, ta tafi. Walakumul wailu, bone ya tabbata gare ku, mimma tasifun, daga abin da kuke siffantawa. Don kaga wannan ya nuna ashe sadda duk faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba wani sabon al'amari ba ne. Dama tun farkon duniya haka abin yake. Amma ba a taɓa wani lokaci da ƙarya ta rinjaye gaskiya ba. Kullum an ka haƙa, to gaskiya ita Allah Tabaraka wa ta'ala yake rinjayewa akan ƙarya. Don haka waɗannan waɗanda sun ka tashi ga cin mutuncin malamai da yi musu ƙazafi, da ɓata musu suna, da yi musu jafa'i, wallahi mu dai ban ba su hankuri ba, su ci gaba da yi.
Amma za su gaji su daina. Kuma insha Allah ta'ala maganganunsu komi ba su cuta mallamai da su. Mallamai na nan an yi earmarking da malam wane, da malam wane, da malam wane, da ma duk wani malami dai da kun san yana da wata fuska, yana faɗin magana mutane su saurara. To yanzu an yi earmarking ɗinsa. Musamman Allah ya sa ya motsa ya faɗi wata magana, za a biyo cikin maganar nan da abin da ya yi da abin da bai yi ba duka a aza mishi. Sun ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala shine mataimakin malamai. In Allah so, Allah zai kare malamai daga sharrin masu sharri. Don haka masu mugunyar fata ga malamai, to in Allah ya so mugunyar fatan nan gare su za ta bi. Ga masallaci nan, bara irin wannan lokaci kowa ya san yadda masallacin nan yake. Bana ga yadda Allah ya mai da shi. Don Allah, in dai addini aka yi, addini ya samu ci gaba ko bai samu ci gaba ba? Tsakani da Allah. Yanzu gyara masallacin nan Bello Yabo ɗaya an kawa ko al'umma an kawa? Al'umma an kawa. Bello Yabo ba shi ɗaya ke sallah cikin masallacin nan ba. Sannan yau a ce Bello Yabo ya kare, ban da ko ɗari, tsiya ta yi mini yawa. Duk yadda ni tsiya ina sa masallacin nan kasuwa. Saboda me? Saboda ba nawa ba ne. Ashe wanda ya zo ya gyara masallaci, sannan kuma Allah ya ba mu shugabanni waɗanda babban abin da sun ka samu gaba shine gyaran masallatai da makarantun na islamiyya da taimaka ma malamai. Don Allah, wannan abin alfahari ne gare mu ko abin baƙin ciki? To don me muke wannan alfahari? Ai Bello Yabo ya lalace, yawan tare da azzalumai yake, yabon azzalumai yake. A'a. Yanzu don Allah, mutumin da ya zo ya gyara mana masallacin mai sai haka, yanzu yabo ya cancanta gare mu ko zagi? Kuma na yi yabo an ce na yi laifi, na lalace. Akwai ma wani ya turo, mutum abokina ne fa, ya turo min text. Malamai sun lalace sun koma 'yan kwangila. 'Yan kwangila. Me yake nufi? Na lalace. Tunda masallacin nan kuma da an ka tashi gyarawa ni an ka ba, an ka ce je in gyara to my satisfaction. Kuna ganin da kwangila an ka bai ɗan kwangila na tsaya aiki haka? Sai tsaya ya. Saboda an yi wannan ne saboda mutuntawa. To mutuntawar da an kai ita ɓata ma wasu rai. To ya za su yi? Ya za su yi? Hasada me take canzawa? Ba ta iya canza komai, illa ka ɓata lokacinka kawai. Tun sanda an ka fara ake surutu, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Suna nan suna surutu, muna aiki, har ga aikin ya kammala. To ni tambaya ta, me amfanin surutun da sun kai? Tun da surutun bai tsaye da aikin ba. Kaga sun ɓata lokacin su kawai. Ga aikin ya tafi, kuma ba abin da zaka iyawa. To shine sai ya turo mai, abokina ne. Malamai sun lalace sun koma 'yan kwangila. Sai ni ba shi amsa, ni ce zagin malamai ba inda zai kai ka. Sai ce, eh, malamai na Allah ba waɗanda sun ka saki gaskiya saboda abin duniya ba.
Subhanallah.
Abokina ne. Yanzu abu tarin kenan. Akwai wasu sun fi shekara 20 sun kace suna biye da wa'azuzzukan Bello Yabo. Ni ko ni ce ba wai ƙananan mutane irinsu ba. Wallahi ban san mahalukin da zai biya ta shekara 20 ya ce bai amfana da wani abu ba. To sun ce sun fi shekara 20, ai su tare da Bello Yabo suke. To yanzu akan gyaran masallacin nan sai an ka zo an ka yi bara'a, sun barranta da Bello Yabo, ba su tare da Bello Yabo don Bello Yabo ya lalace tunda ya gyara masallaci. Abu ta bakin wani baba da shi ka ce abu zabban mamaki.
Wallahi.
Gyaran masallaci shine lalaci. Eh? To haka dai abubuwa, wasu sun ka rubuta, ai Bello Yabo yayi mugun ƙarshe.
Tun kana raye?
Sun rubuta, to daɗa. Nan za ka gano jahilai ne, ba su san meye mugun ƙarshe ba. Wanda an raye ana cewa yayi mugun ƙarshe, ai sai ka ƙare an ga abin da ka ƙare a kansa, to na aka yi ma hukuncin ka yi mugun ƙarshe. Duk abin da ka yi, ga hadisin da Malam ya karanta cikin abin da ya karanta yanzu. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati, ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, fayasbiqu alaihi alkitab, fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha."
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku zai ci gaba da aiki irin aikin 'yan aljanna, ya rayu mutumin kirki, yana ayyuka na addini. To amma an samu matsala, ashe ayyukan nan na addini foto ne kawai, can ga Lauhul Mahfuzu. Ba Annabi ya faɗa mana tun mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa wata 4 an rubuta abubuwa guda huɗu ba? Daga cikinsu shaqiyyun aw sa'idun. To ashe can ga Lauhul Mahfuzu an rubuta ɗan wuta ne. Kuma gashi ya kashe rayuwarsa yana aiki irin na 'yan aljanna. Maganar Allah na tashi? Ba ta tashi. To shine sai Annabi ya ce zai ci gaba da ayyuka irin ayyukan 'yan aljanna, ayyukan alkhairi kenan, ayyuka na addini. Har sai ya zan babu komi tsakani nai da aljannan nan illa zira'un, face zira'i guda. Kenan ɗan abu kaɗan ya rage in ya mutu akan wannan aiki ya shiga aljanna. Annabi ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da an kai ga Lauhul Mahfuz cewa ɗan wuta ne, shaqiyi ne, ba ɗan aljanna ba ne, sai ya gabata gare shi. Shikenan ƙarshen rayuwarsa, bai san rayuwar ta zo ƙarshe ba. Sababiyar wancan alƙawari na Allah ya cika, sai ɗai ya juya, ya U-turn, ya lalata, ya ridda, sai ya bar ayyukan alkhairi. Ƙarshen rayuwarsa ya ridda kenan, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu da ya ridda yana da sauran kwanuka, in ya dawo, addini na kuma karɓarsa ko bai karɓarsa? Ashe shi ya nuna ƙarshen rayuwar gaba ɗai, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un. Fa yasbiqu alaihi alkitab, fa ya'malu bi amali ahli nar, sai ya aiki irin aikin 'yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Kaga shine ake cewa ƙarshen rayuwa ake la'akari da shi, ba farko ba. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Muna tare? Madalla. Sai Annabi ya ce kuma da yawa mutum ke aiki irin aikin 'yan wuta. Ya zauna ya kashe rayuwarsa, bai da aiki illa ta'asa, saɓon Allah. Ashe kuma can ga Lauhul Mahfuz ga sunansa an rubuta ɗan aljanna ne. Amma ya kashe rayuwarsa gaba ɗaya aiki na baɗala, na fasadi. To, sai ya zan babu komi tsakaninsa da shiga wutan nan illa gwargwadon zira'i, abu ɗan kaɗan. Da ya mutu cikin wannan hali na ɓarna, tabbas wuta ya yi. Alƙawarin Allah na tashi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da Allah ya ga Lauhul Mahfuz ga suna nai cewa ɗan aljanna ne, sai ya gabata gare shi. Shi kenan ƙarshen rayuwar sai ya U-turn shi ma, sai ɗaya a ga ya shirya. Yana shirya sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna tare? Ƙaddara ko da ya shirya yanzu ya dawo, yana da sauran kwanuka. Kahin ya mutu kuma sai ya sake juyawa. Dawo wanda ya shekaran ta yi amfani? Ashe wannan na nuna duk nassoshin da sun ka zo game da ƙarshen rayuwa ana nufin ƙarshe na ƙarshe. Hadisai da yawa sun yi bayanin wannan. Mun karanto nan tare da ku labarin wani mutum wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kashe rayuwarsa, bai da aiki illa ta'addanci, dan ta'adda ne. Cikin aikin ta'addancin nan ya kashe mutum 99, 100 ba ɗaya. Kun tuna hadisin? Ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ku dibi girman kashin mutum guda. Innahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya kashe mutum guda kenan. To shi ya kashe mutum 99, 100 ba ɗaya. Ran nan ashe kuma can ga suna nai ashe ɗan aljanna ne. Duk wannan ta'addancin da yake yi, ɗan aljanna ne, an rubuta can ga Lauhul Mahfuz ɗan aljanna ne. Ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya ɗauko shari'a ya sa. Ba wani mallami da ya mai wa'azi. Dama shari'a ba sai ga hannun Allah take ba, ga hannun malamai take ba. Sai Allah ya ɗauko shari'a ya sa mai, sai ya nuna mai cewa wannan ta'addancin da yake baya da kyau. Sai ya ce a nuna mishi ina malami yake, ya zo ya tambaya, shi yana son ya tuba. Yanzu wannan ɓanna da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, in ya tuba Allah zai karɓi tubarsa? To akwai irin malaman nan malum malum waɗanda ga haƙiƙani suna da sura ta malamai, amma ga haƙiƙani ba malamai ba ne, ba san shari'a ba. Sai an ka nuna mai, ai akwai malam wani wuri kaza. Sai ya zo ya iska mishi, "Akramakallahi, na zo da fatawa." Ya ce, "To me ya tambayar ka?" Ya ce, "Na kashe rayuwata akan saɓon Allah. Duk rayuwata gaba ɗaya ta'addanci nake yi. Cikin ta'addancin nan kuma bancin abubuwa na saɓo, kisa ɗaya na kashe rai 99. Ina son in tuba, in na tuba Allah na karɓar tubata?" Ya ce, "Baka ji abin da Allah ya ce game da wanda ya kashe mutum guda ba? Wanda ya kashe mutum guda laifinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya. Ina tuba take gare ka, kai da kashe mutum 99?" "Ba ni da tuba." Ce, "Baka da tuba." Sai ya cika 100 da shi.
Ya cika 100 da shi ƙwarai kuwa. Allah ya gafarta mu wani malamin mu kuma babanmu, Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yace Hausawa sun ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Sai ya kawo wannan hadisi ya ce to ƙaramin sani yakan zama ajali. Kaga shi yanzu wannan malum, don ba za mu kira shi malami ba. Kaga ƙaramin sani ƙuƙumi ya zama mishi ko ajali?
Ajali.
Ajali. Ƙaramin sani ya zama mishi ajali. Bai sani ba. Ya cika 100 da shi. Don haka yanzu laifin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Da 99 ne, yanzu ya kashe, yanzu mutum 100 ya kashe. Ƙarshe dai don kusan shari'a ce da wurin Ubangiji wanda ya saka mai cikin zuciya. Ya kamata ya ban magana aiko, sai ya ci gaba da tambaya. Don Allah a daidaitar da shi zuwa ga wani malami. Shi dai yana son wannan aiki ya ishe shi. Sai an ka daidaitar da shi akan wani malami na sunna wanda ya san shari'a. Akaramakallahu, na kashe rayuwata ga ta'addanci. Cikin ta'addancin nan na kashe mutum 100. To ina son in tuba, in na tuba Allah zai karɓi tubata? Malami ya ce wa zai sha makance tsakanin bawa da ubangijinsa? Ka tuba, Allah zai karɓi tubarka. Ya ce to Allah ka shaida da yau duk abin da nake na ta'addanci na bari. Ashe ƙarshen rayuwa ne. Sai ya ce to malamin nan ya ce to zan baka shawara. Domin da yawa mutum ke tuba ko yake son ya tuba, amma miyagun abokanai waɗanda an kai shekaru ana ɓarna tare da su, ko da ya tuba sai su tayar mishi da tuba. To wannan gari da kai ta'addanci, dama an sanar ma da ta'addanci kuma abokan ta'addancin ka duk suna nan, yana da wahala su bar tubarka ta tsaya. In kana son tubarka ta tsaya, ina baka shawarar ka bar wannan gari ka koma gari kaza, akwai mutanen kirki, ka tafi can ka ci gaba da bautar Allah tare da su. Yace na karɓi wannan shawara taka, ya game nashi da nashi. Ashe bai sani ƙarshe ne ya zo. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kama hanya ya tai wancan garin, bisa hanya bai kai garin ba sai mala'ikin mutuwa ya zo. Mala'ikin mutuwa kullum in ya zo karɓar rayuwa yakan zo da mala'iku. In rayuwar mutumin kirki ce sai ya zo da mala'ikun rahama. Da ya karɓi rayuwa ga bawa sai su mala'ikun nan su karɓa a tafi da ita illiyin. In mutumin banza ne, da mala'ikin mutuwa ya karɓi rayuwa zai zo da mala'iku na azaba sai su karɓa a tai da ita sijjin. To shine ga wannan sai da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sun yo mala'ikan mutuwa rakiya. Ko waɗanne suna ganin namu ne. Su mala'ikun azaba suna ganin ga rayuwar da yi, mun yadda ya tuba, amma bai taɓa sallah ko raka'a guda ba ga Allah bayan tuba su, don haka wannan namu ne. Su ko mala'ikun rahama suna ganin a tunda ya tuba, ai yanzu file ɗina is fresh. Komi al-islamu yajubbu ma qablahu. Don haka yanzu ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, don haka ba maganar wani laifi gare shi, don haka mu ya kamata mu karɓa. To shine kan hanya sai ajali ne ya cika. Kaga yanzu shi bai da wani dogon zango, ajalinsa ya yi. Bayan ya tuba kuma ya tasamma garin can don ya zo ya ci gaba da bautar Allah. Bai kai garin ba ya bauta ma Allah, mala'ikin mutuwa ya riske shi, sai ya karɓi rayuwar. Mala'ikun rahama sun ka ce a ba mu, mala'ikun azaba sun ka ce a ba mu, sai abu ya zama gardama. Na wane ne? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika don ya zo ya yi hukunci tsakanin waɗannan mala'ikun. Sai wannan mala'ikin ya zo ya ce a auna garin da ya baro mugun gari inda yake ta'addanci, da inda ya tasamma, da nan da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai a gani zuwa ga wane gari ya fi zama kusa, ga kowane gari ya fi kusa, to sai a jingina shi ga mutanen garin nan. In ya fi kusa ga garin da ya baro mugun gari, sai a sa shi cikin miyagun mutane, mala'ikun azaba su karɓi rayuwarsa. In kuma ya fi kusa ga garin da ya tasamma garin mutanen kirki inda ya nufaci ya je ya bauta ma Allah, to sai a sa shi cikin mutanen kirki, mala'ikun rahama su karɓi. Sai an ka auna. Ko da an ka auna sai an ka ga ya fi kusa da kamu guda, ɗani guda haka, ya fi kusa ga garin can na kirki da ya tasamma. Sai mala'ikun rahama sun karɓe shi. Ashe kenan mugun ƙarshe ya tabbata ne ga wanda an ka ga ƙarshen nashi. Yau sama da wata 2 sun kai min fata, ai Bello Yabo ya yi mugun ƙarshe. Sama da wata 2 ko ma wata 3. Ina tsammanin wajajen September ne ko? Wanda yaushe ne? Ban iya tunowa. Sama da wata 3 yanzu an ka ce Bello Yabo ya yi mugun ƙarshe. To gani har yanzu ina nan raye.
Da bakin sanda su waɗannan yaran munafukan Allah 'yan hasada sun kace Bello Yabo yayi mugun ƙarshe zuwa yau, sallah tsakanin ta farilla da ta nafila guda nawa ne? Ina da ladarsa ko ba ni da? Babbar magana ma gashi yau har azumin watan Ramalana yau 20 da nawa? 24. Duk rashin lafiyoyin da kai Allah ya bani lafiya, har yanzu ban sha ko guda ba.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
To an ce Bello Yabo yayi mugun ƙarshe, yanzu azumin nan na Ramalana da ni an rubuta min lada ce ko an hana min tunda na yi mugun ƙarshe? Da bakin lokacin da sun kai min fatan mugun ƙarshe zuwa yau, tsakanin tasbihi da tahmidi da hailala da istighfari da karatun Qur'ani guda nawa ne yi? Ko National Bureau of Statistics ba ta iya ƙidaya ayyukan da ni na addini. To yanzu waɗannan abubuwa su ne alama na mugun ƙarshe? To ina maganar mugun ƙarshe? Kaga shi ya nuna jahilai ne, kuma jahilai na kashi da gatari. Jahilai ne. Sannan abin da adda ban mamaki, kowane mutum duniya har annabawa Allah ya faɗi, ya ce, ya Allah ke cewa, ya ce, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am. Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Na'am.
فذرهم وما يفترون.
Wannan Suratul An'am, akwai irin cikin Suratul Furqan, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Wa kafa bi rabbika hadiyan.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
To kaga magana ta ƙare. Ba wai su Bello Yabo ba, har masu gidajen su Bello Yabo. Annabawan Allah ba su rayu ba sai tare da maƙiya. Shine tabaraka wa ta'ala cikin Suratul An'am yake cewa, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar hakan ga, kamar yadda mun ka sanya Suratul An'am, kaga ai makiya ce ko? Madalla. Kaga lokacin nan ana gwabzawa tsakanin manzo Allah da kafiran Makka, sun ɗauke duniya sun azame shi. Shine Allah ce kakka damu da wannan ƙiyaya tasu. Wa kadhalika, kamar hakan ga, kama ja'alna ha'ula'i a'da'an laka, kamar yadda mun ka sanya waɗannan kafiran banza, kafiran Makka maƙiyanka, ja'alna li kulli nabiyyin, haka nan mun ka sanya ma kowane annabi aduwan, mun sanya mai maƙiya. Min almujrimin, da cikin mabannata ko kuma shayatin al-ins wa shedannun mutane da shedannun aljannu. Su wane ne ke kiyayya da annabawa da sauran mutanen kirki? Shedannu, shayadinu, kamar yadda Allah ya kira su nan. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Me suke yi? Allah ce yuhi ba'dhum ila ba'din, sashen su suna yin wahayin zukhrufal qawli, qawatacciyar magana, gururan akan rudi. Ku zo ku ce mai kaza, ai ya lalace, kwangila an ka bashi, ai biliyan guda an ka bashi, ai yayi mugun ƙarfi. Waɗannan maganganun shedannu ne ke wa shedannu ƴan uwansu wahayi, ku zo ku ce mai kaza. Muna tare? Yace yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Sai Allah ya ce kakka damu, walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya so, ma fa'alu, da ba su aikata ba. Duk wannan shegantakar da suke yi cikin mashi'a ta ubangiji. Inda Allah ya so sai ya sa ma kahiri ciwon ciki, yana ce yana mirɗe mai magana cewa annabi yayi kaza. To amma cikin mashi'a ta ubangiji ya ƙyale shi, ya zo ya shedancin. Shine ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum, ka bassu kawai wa ma yaftarun, abin suke kirkirawa na ƙarya. Ashe kenan duk maganganun da suke ƙarya ce, ita batun su da ƙaryar da suke yi. Furqan Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin, kamar hakan ga mun ka sanya ma kowane annabi shayatin al-insi aduwan, mun ka sanya mai maƙiya Min al-mujrimin, da cikin mabannata.
aduwan min al-mujrimin.
Kaga can Suratul An'am Allah ya kira su shayadinu, nan Suratul Furqan Allah ya kira su mujrimuna.
Kaga ashe kenan wannan ishara ce, duk wanda kaga yana miyagun maganganu ga wani mutumin Allah, to wannan shedani ne kuma maɓarnaci ne. Mutumin kirki ba zai yi mugunya magana ga mutumin kirki ɗan uwansa ba. Muna tare? Madalla. To sai ya ce, wa kafa bi rabbika hadiyan. Kar ka damu, Ubangijinka ya ishi mai shiryarwa, wa nasira, kuma mataimaki. Kar ka damu da maganganun da suke, kar ka damu kai annabi. Ya ce, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, ko? Haka take alaramma. Madalla. Ubangijinka ya isa mai shiryarwa kuma mataimaki. Shi zai shiryar da ku kuma shi zai taimaka muku akan abokan. Don haka ba wai mu ba, annabawa ma haka sun ka rayu tare da mu, ba wani mutum wanda bai da maki. Ran da duk kuma ka waye gari baka da maki, to tai zuwa kuka. Ka lalace. Ka lalace. Wani rigan nan da ka sawo ya isa ya ƙiya da kai akan ta, saboda shi bai da irinta. Kuma bai san hanyar da zai bi ya samu irinta ba. Don haka akan ta sai ya aza ma ƙiyayya. Kaga ɓarawo, ji rigar da ya sa, ɓarawo, azzalumi. Ya ce, in ka ce ina yayi sata kun bai faɗi, amma kuma ya ce ɓarawo. Menene? Hasada ce kawai. Don haka wannan ƙiyayyar jama'a, kar ku damu da ita, maƙiya komi ba su iya yi. Shi a fassarar maganar Allah can da ya ce, "Lan yadurrukum illa adha," ba su iya cuta muku da komi illa cuta ta baki. In bancin ta babu abin da za su iya yi. Gani nan bari nan dukiyar uban wani. Komi ba su iya yi illa, kuma ko ɓaci ɓacin yana da wahala mai zuwa gaban ku ya ɓacin, sai dai in ka wuce ko a yi rubutu ga social media, kila ma ya ɓoye sunansa ko dai wani abu. Shikenan, ai sun yi kaza, ai mallamin nan ba da Allah ba ne, ai kaza kaza ne. To yanzu dai an ce Bello Yabo yayi ƙarshe, mugun ƙarshe. Kuma yanzu ga ni da ayyukan alkhairi wadda bakin maganan nan zuwa yau kowa bai iya ƙidanye su.
Allah albarkaci rayuwa.
To wannan alamar mugun ƙarshe ne. Don haka ya kamata ku san aikin da kuke yi. Mu abin da mun ka gyara masallaci. Wane ne silar gyaran wannan masallaci? Shine gwamnan jihar Sokoto. Wallahi, wallahi, da ina iyakan musiba da nan duniya mutuwa. Ko? Da ina da rayuwa 100. A fitar da 99, guda ta rage. Wallahi gudan nan matuƙa ina motsi, ta bakin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Matuƙa ina motsi, to da duk ni kalli masallacin nan sai na ce Allah shi wa Ahmadu albarka. Duk abin za ka cewa kuma wannan ya rage naka. In kana da zuciya zo da baki na in ba faɗi. In uwarka ta haifi wanda ka iya rufe bakin Bello Yabo.
Ana azumi.
To ai ba wani abin mugu ne.
Ana azumi.
In uwa ta ta haifi ɗa namiji, to ya zo ya rufe baki don ya nuna ya haihu ga uwa ta. Shi ne ai wannan bai taɓa azumi na insha Allah.
Allah shiga ta malam. Lokaci malam. To, insha Allah.
Ka gani? To yanzu abin da ake so ya ku musulmi, wai an maishe mu mahaukata, marasa hankali waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Mutum ne ya zo ya yi mu, don Allah wannan aikin alkhairi ne ko sharri? Daga duniyar mu, daga addinin mu, wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Ce to wai wanda ya kawo mana wannan ci gaba wurin ibadar mu. Yau Bello Yabo yana da wani abu da yake alfahari da shi kamar masallacin nan. Nan ne gidana, nan ne ofishina. To duk wanda ya zo ya gyara ma gidanka da ofishinka, don Allah, zagi ya cancanta ko yabo? To abin da ake so, bayan Amadu ya gama yi mana wannan aiki, kuma in zo in aza wa'azi nan masallacin ga da Amadu ya gyara, Allah shi ɗebe ma Amadu, Allah shi kaza, Allah. In ni haka nan na yi daidai, madalla. Amma ba hana ma kowa ba, yana yiwuwa kai Amadu ya saba ma abin da zai sa ka zage shi, ban ruhe ma baki ba, tai ka zagai. Amma ni dai ban yi mai abin da zan zage, kuma ba zan zage shi ba. Yanzu kam ba zan zage shi ba.
Allah shiga ta malam. Allah shiga ta. Akwai ajiya kenan.
Ya canja hanya.
Akwai ajiya.
Ya canja hanya.
Yanzu bai cancanci zagi gare mu ba. To, dukkan ku in kuna, in ya canza. In ya canza wannan kuma shikenan. Shi ma Bello Yabo dama misu, dama hawainiya ce. Rikidewa ta kai. Amma babu fatan ya canza. Kullum muna mai addu'a, waɗannan ayyukan alkhairin da ya ɗauko, Allah ka bashi iko ya ci gaba da yi. Mu fatan mu da mu ba mu mai fatan ya lalace.
Kamar yadda wasu almajiranmu ko maƙiya ke muna fatan mu mu lalace. Duk waɗannan abin da ake so ka lalace, da ƙarfi za a ɗungula ka ga lalacin. Ba shari'a. Yanzu Bello ya na faɗi shekara ta 41 yanzu ina wanga aiki. Dare da na farin ciki da na baƙin ciki ba wanda ban gani ba akan wannan aiki. Eh? Yanzu kuskure guda, akan, in ma kuskure ne, akan kuskure guda duk Allah zai ɓata aikin shekara 41. Wahala ta shekara 41 akan kuskure guda, wanda kuma kuskuren nan komi ƙiyayya ka baka cewa kafirci ne ko shirka, su ke ɓata aiki. Ban yi wani abu da Allah zai ɓata mai aiki. Yanzu duk shikenan kuskuren ga guda, kaddara kuskure ne. To akan kuskure guda aiki na shekara 41 duk Allah ya lalata shi. Kai, munafikin Allah, kama kanka kaji.
Allah shi gata malam. Allah gata malam.
To Allah ya shiryar da mu. Muna godiya ga Malam Abubakar Abdulsalam da tawagarsa da Alaramma, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun canye musu lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ziyara Annabi ya faɗi, duk wanda ya ziyarci ɗan uwansa babu wani dalili illa sai don saboda soyayya ta don Allah, to Allah ya yi mai tanadin gida cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya cika ma Malam Abubakar da 'yan tawagarsa wannan alƙawarin. Allah ya saka musu da gidan aljanna akan wannan ziyara. Allah shi ƙara musu ilimi da basira da hazaƙa da kwarjini da ikhlasi ga al'amuransu. Ayyukan da suke aikatawa na addini, na farilla da nafila, Allah ya karɓa musu kuma ya sa su zan sababiyar tsira gare su. Da mu da su, kamar yadda mun ka haɗu nan, Allah ka haɗa mu cikin gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To, Alaramma, to, madalla.
Allahu akbar. Jama'a, wato su wa'annan masu soke-soke. Zan gaya muku wata magana, sun ci sa'a. Kun san sa'ad da suka ci? Kun san sanda shugaba na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo nan? Da ya koro wa'azi, ya koro zai zo ga Malam Bello. Malam Bello ya zo, wani bi a riƙa slow down. Wani bi a riƙa low battery.
Gaskiya.
To sa'ad da suka ci kenan.
Sun ci sa'a na tsufa. Na ɗan rage. Inda wuri na ai ba irin waɗanda maganganu ne.
Masha Allah, barakallah. ‘Yan uwa, ita gaskiya gaskiya ce. Kuma duk wanda ya abu, ka yi masa adalci. Kada wani abu, to ba a malamin ke na ce Alaramma ya abin ga, amma a tsaya nan.
To.
Don haka ya ku ‘yan uwa, kun ga abin da na faɗa cewa ziyarar da muka kawo bara ba irin ta bana ba ce. Bara muna cikin falo tare da malam. Kuma jawabai da aka gabatar na sada zumunta, yanzu ga ma har mun fa'idantu da wannan gajeruwar kasida ko muhadara da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya gabatar, kyakkyawan ƙarshe. Wajen kuma bayanin shi Malam Yabo, Malam Bello Yabo, marhabin da maraba ga wannan ziyara da falala irin wannan ziyara.
Don Allah kahin Alaramma ya rufe, Malam Hussein, na mance. Daga cikin falala Ahmadu wanda ya yi mu gare mu, banda waɗanda ya wa sauran mutane, kuma ya yi ko'ina. Tirela guda ya aiko mana ta shinkafa, ya ce a raba mu bayan Allah. Tirela guda, buhu nawa kenan? Buhu 600 na shinkafa, wallahi tallahi su ya aiko nan ne yanga. Tsakaninku da Allah, an raba ko ba a raba ba? To kun daɗe ba ku ɓace shi ba. To kun daɗe ba ku ɓace shi ba.
To masha Allah.
To, don haka muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma irin waɗannan ya yi wuri ya riga sunan ba a ma iya ƙidanyewa. Ba a iya ƙidanyewa. Don haka mu fatan mu gare su, ba mu ce ma'asumai ba ne, annabawa ɗai an ma'asumai da mala'iku. Ko malamai irin su Malam Abubakar Abdulsalam da an malamai ba ma'asumai ba ne, balle Ahmadu da ɗan siyasa. Ba mu ce bai da kuskure ba. Fatan mu duk inda kuskure ne yake, Allah shi ba shi iko ya gyara kuma ya gafarta mai. Mu fatan mu kenan. Ba Allah ya kama shi da kuskuren ko ya ɗunguza shi ya ci gaba da kuskuren ba. Duk inda kuskure yake, da shi da sauran shugabanni na musulmi, Allah ka ba su iko su gyara kuma ka yafe musu kuskuren, domin a gudu tare a tsira tare.
To, masha Allah, barakallah. A yanzu Alaramma zai karanta mana Rabbana Rabbana da suka sawaka rufe wannan ziyara, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa mizanin hasanati.
Amin, amin.
Malam da suka gabatar mana da lecture, Allah Ubangiji ya karɓa musu, ya sa musu mizanin hasanati.
Amin.
Allah ya ƙara ma rayuwar malam tsawo, ya ƙara mata albarka.
Allah ya ƙara ba malam ikon faɗin gaskiya komai ɗacinta.
Amin.
Allah Ubangiji Malam Abdulsalam Baban Gwale ya maishe shi gida lahiya.
Amin.
Abubuwan da ya na alkhairi garin Sokoto, Allah Ubangiji ya karɓa.
Amin.
Inda niyya ta kasa, mun roƙe ka Allah Ubangiji ka duba ka karɓa mai haka nan.
Amin.
Allah ka ƙara ma rayuwar Malam Abdulsalam Baban Gwale tsawo, ka ƙara mata albarka.
Amin.
Allah ka biya mai dukkanin buƙatoci.
Amin.
Duk wanda yake nan, Allah ka san abin da ya halarto na buƙata, Allah Ubangiji ka biya mai.
Amin.
Allah ka san buƙatocin mu mu duka, kuma kana iya biyan su, Allah ka biya mana.
Amin.
Allah ka biya mu dukkanin buƙatocin mu.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما.
آمين.
وتفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
وألا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من عتقائك من النار.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا.